Ƙarfe 9 zan yi wanka in wuce gida. Dare yayi, Daddy ya faɗi yana murza kan ɗinta. Kamar za ta yi masa kuka ta ce, ko na minti 5 ne, ni ma zan sha naka. Please sweet, kai ne farin ciki na, idan baka yi min ba zai yi min sweet ɗina. Suka kwanta, Daddy ya ɗan zame ya fara tsotson ɗinta, ta sake shafa Hajiya babbarsa da ta sha gwagwarmaya ta ɗan kwanta ba kamar ɗazu ba. Ashe so take Daddy ya ƙara, duk bai fahimta ba. Idan ta shafo kankace me Daddy ya sake hayewa kanta ya ci gaba da aiki har 10n dare ta yi. Can an jima ta yi laƙwam a saman katifa tana mayar da numfashi. Wanka ya je fara ya wuce ya saka kaya, sannan ya tsaya jiranta don ita ma ta shiga wanka. Bayan ta fito ɗaure da towel a ƙirjinta ta iso gurinsa inda yake tsaye, ta dafa kafaɗarsa sai kuma ta rankayo da hannayenta, kasancewar ta mai tsayi ta ce, yanzu shikenan tafiya za ka yi ka bar ni? Daddy ya ce, kar ki damu, kullum da daddare zan dinga zuwa idan na tashi daga gurin aiki. Ranar yau na ji daɗi sosai gaskiya, baby na kin iya kala kala, gobe ki samo mana wani sabo. Ya magana tare da ɗaura mata kuɗaɗe masu yawa a saman tafin hannunta. Ya fice bayan ya yi kisan goshinta. Da fitarsa ta yi juyi sosai, sai dai ita ta ma rasa me yasa ba ta jin magana aurensa a cikin ranta, kamar inda ta yi watsi da magajiyar karuwai lokacin da take cikinsu. Haka ma Daddy a mota shi ma tunanin da yake kenan. Sannan in har zai yi sallah ya ɗaga hannu zai yi addu'a da niyyar magana auren Fatima, sai ji abin da zai faɗa ma ya gudan masa. Amma tabbas yana son Fatima, ba wai asalin so na sha'awa ba, so na soyayya ta aure da amana. Lokacin da Daddy ya isa gida kowa ya bacci, sai dai ƙofar falo a buɗe take, don haka ya shiga kai tsaye bedroom ɗinsa ya wuce ya yi wanka ya fito ya sa kayan bacci. Falo ya fito ya buɗe warmer na abinci wanda ya gani guda ɗaya. Jollof ɗin taliya ne da macaroni, sai ƙamshin kifi da ke tashi. Ɗan gyara murfin warmer yayi ya koma bedroom ɗinsa. Cup ya ɗauka wanda yake kife saman kyakkyawan faranti. Ya ɗauko Maltina da Peak Milk ya fasa ya tsiyaye a cup ya shanye. A taƙaice shi ne abincinsa. Washe gari bayan an yi sallan asuba, Daddy ya tashi Mommy, ita ma ta yi sallah. Komawa bacci ta saboda yau weekend ne. Ba ita ta fito daga ɗaki ba sai ƙarfe 9 daidai, tana sanye da abaya milk color wacce ta yi mata kyau sosai, ta sha ado. Zama ta yi a kujerar falo. Mahabub ya fito ya gaishe ta, haka Nur da ta kammala breakfast ta jera a dining ta gaishe da Mommy. Daddy ne yake saukowa daga upstairs cikin shiga ta kamala ya ƙaraso falon. Mahabub da Nur duk suka gaishe sa, ya amsa cike da nuna kula. Daddy ma zama ya a ɗan nesa da kujerar da Mommy take zaune. Ita ma ta gaishe shi ya amsa kan ce, alhamdulillahi yau weekend. Mahabub, zuwa anjima ina son mu yi wata magana. Mommy ta ce, magana akan me? In har akan auren Nur ne a shirye nake tsaf, don haka kawai a gama komi da komi a cikin watan nan. Daddy ya ce, za a gama kamar inda kika faɗa, sai dai fa kin san dole akwai bikin yarinyar da yake nema a ƙauye sauran sati 3 yanzu. Mommy ta ce, wannan ko ta shafa, babu abin da ya sha min kai. Dukansu suka wuce dining suka yi breakfast. In ka cire Nur da Mahabub da suke jin abincin kamar magani. Bayan sun kammala Daddy ya ce yana jiran Mahabub a bedroom ɗinsa. Mahabub na gaban Mommy na biye da shi a baya. Yana shiga ita ma ta shiga ta rufe ƙofa. Mahabub ya zauna a saman one seater. Daddy na zaune a saman bed. Duban Mommy da ta zo ta zauna kusa da shi. Ya ce, Mahabub na ce ina kira ba ke ba. Mommy ta ce, gani ne ai da kai da kaya duk mallakan wuya ne. Idan na zo ai ban yi laifi ba tunda na ga magana da za ku tattauna. Ni ma ina da haƙƙi a ciki. Daddy ya jinjina kai ya ce, kana ji na Mahabub? Ya ce, eh Daddy ina jin ka. Dama an maganan gidan da za ku zauna ne kai da matanka da kuma maganan kayan lefe. Ya kake ganin za a yi? Mahabub ya ce, Daddy duk abin da ka ce shi za a yi, sannan ina godiya da nuna kulawarka a gare ni. Daddy ya ce, wannan ba komai ba ne. Ka sani ba za a ɗaura auren yarinyar nan ba tare da Nur ba. Don haka ku san abin yi idan an gama shawara, komi bibbi za a siyo gudun kamanta rashin adalci tun a gida. Daddy dai bala'in Mommy ya ishe shi, ya ce gobe zai je su yi magana da Abba kan aurenta da Mahabub. A gurin zai biya sadaki. Mahabub ya shirya tarban mata biyu a matsayin matansa. Gabansa ne ya yanke ya faɗi amma ya daure har suka gama maganar, sai wajen 12 na rana Daddy ya fita daga gidan. Bayan fitarsa mahaifiyar Nur ta zo, ta yi farin ciki da ganin Nur ɗin tana cikin kwanciyar hankali, sannan Mommy ta yi mata albishir da yau Daddy ya je tambayo auren Nur a gurin Abba. Farin cikin da mahaifiyar Nur take ciki baya misaltuwa. Sun sha hira sosai sai wajen yamma ta tafi, da yake ba a Kano take aure ba. Dan bayan rasuwar mahaifin Nur ta sake yin wani aure amma bata sake haihuwa ba. Ko da Daddy ya isa gidansu Abba ya gabatar musu da abin da ya kawo sa, kasancewa weekend ne Abba yana gida. Abba ya farin ciki, aka tara shaidu, aka yanke sadaki da sa rana. An sa rana lokaci ɗaya da na ƙauye wato Hassatu. Duk da Abba ya so tambayar me yasa Mahabub zai auri mata biyu lokaci ɗaya, kawai sai ya mance da zancen, amma maganan tana ransa. Momi ce kawai ta san Mahabub zai auri mata biyu lokaci ɗaya, sai Abba da Ummi.
Ummi ta yi farin ciki, sai dai ta wani ɓangaren ta yi baƙin ciki duba da mata biyu da aka ce yaro ƙarami da shi zai haɗa, sai dai Abba ya taka mata birki akan zurfafa bincike. Washe gari Momi ta yi farin ciki. Biki ya rage sauran kwana 20. Ta kira Nur ɗakinta ta fara rubuta mata abubuwan da suke buƙata da niyyar a ba Daddy list, dan tun yanzu take so a fara yi wa Nur gyaran jiki da sauransu. List ɗin da Momi ta kai masa bayan sallar isha'i, lokacin yana shirin kwanciya dan har sun ci abinci, ta ce, "Daddy, ga list ɗin nan." Ko da ya duba ya ce, "1 million, me za ku yi da shi haka Zainab? Ki dinga aiki da hankali." Momi ta ce, "Ai ban yi tunanin haka daga gare ka ba. A guri na 1 million ba komi ba ce. Na yi tunanin za ka iya bani ita a matsayin ka faranta min rai." Daddy ya ce, "Babu maganan wani faranta rai. Ni sau nawa kika faranta min bare in ji daɗin faranta miki? Don haka sai dai ki raba kuɗin nan gida biyu. Idan har kin amince, zan miki transfer zuwa da safe." Ran Momi a ɓace ta miƙe tare cewa, "Wallahi ka bani kunya. Wasu mazan idan ka ga yadda suke hidimta wa matarsa sai abin ya baka mamaki, kamar ka a ce in tambayi kuɗi ka zabtare tab." Tana rufe baki Daddy ya ce, "Su matan suna faranta wa mazan su, don haka ba zan ba da wannan kuɗin akan abin da bai kai ya kawo ba." Fu ta tashi ta fice. "Ba ma buƙatar taimakonka. Ko ka turo min zan mayar maka da kayanka." Daddy ya girgiza kai tare da yin murmushin yaƙi wanda ya fi kuka ciwo. Ya rasa Momi wace irin mace ce. Bedroom ɗinta ta da ta fara tunanin ko dai ta siyar da filinta ne wanda take da shi saboda hidimar bikin Nur, don so take yi a yi biki na kece raini, na gani na faɗa, sannan a raba manyan kyaututtuka na musamman. Da wannan tunanin ta gyara filon wanda yake jingine da shi ta kwanta. Wayarta da ke vibrating ta fara ringing. Ta kalli screen ɗin, ta kuma kalli mai kiran cikin wannan daren. Zara idanu ta yi tare cewa, "Oga, lafiya?" Tana ɗaga kiran ya ce, "I'm sorry Hajiya Zainab, kina ina ne haka?" "Ina ɗaki na zan kwanta," Mami ta faɗi kai tsaye. Oga ya ce, "Allah sarki baiwa Allah, kin tafi kin bar bawan Allah da kyau. Gashi ke ɗin ta musamman ce, amma dan Allah idan babu damuwa zan iya faɗa miki abin da yake cikin zuciyata?" Ta ce, "Ina jin ka." "Wallahi tun daga ranar da na ɗanɗani zuman ki na kasa samun sukuni. Dan Allah yaushe za mu haɗu ko sau ɗaya ne? Wallahi ke ɗin ce akwai daɗi Hajiya babana." Kin ji har ta tashi yana neman ta haɗe ki. Iya wannan maganar da Oga ya yi ya yi mugun jefa Momi cikin tsananin sha'awa, sannan ta kasa daure halin da take ciki. Kawai ta yanke shawarar komawa bedroom ɗin Daddy. Gashi dare ya yi sosai. Tun farkon zaman su, wato auren saurayi da budurwa, ba dai ta neme shi ba sai dai shi ya neme ta. Yau kam dole ta kai kanta gare shi. Knocking ta fara yi a hankali don basiran ma ta kira su a waya ya ɓace mata. Daddy da yake bacci ya ji knocking sama sama, ya ɗan buɗe idonsa cikin ɗaga murya cewa, "Ai ni ce, please Daddy ka buɗe." Daddy ya ce, "Me ya da ke, lafiya?" "Don Allah ka buɗe," Momi ta faɗi tana mammatsa ƙafafuwa. Kai tsaye Daddy ya ce, "Kin ga duk maganan da zaki ki bari sai da safe, na riga na kwanta, ba zan tashi buɗe ƙofa ba." Tsabar takaici Momi ta buga tsaki mai sauti wanda har kunnen Daddy sai da ya sauka. Haka dai ta koma ɗaki tana mayar da numfashi. Gaba ɗaya ta kasa samun sukuni kuma ta kasa samarwa da kanta mafita akan abin da za ta yi don gudun kaucewa faɗa irin yanayin nan. Gashi Daddy ya wulaƙanta ta sosai. Tsintan kanta ta yi da kwanciya a saman bed, ta ware ƙafafuwanta, ta cire under ɗinta da ke ƙugunta na sleeping dress, ta fara garin gidan daɗinta tana sauke numfashi inda ka san wacce take zana miji. Gaba ɗaya ta mance da abin da take aikatawa yana barazana ga lafiyarta. Ta jima tana haka sai da ta yi zankan ta gyara kwanciyarta rubda ciki cikin yanayin wahala, sannan ta wuce toilet ta tsarkake jikinta. Da tunda take a duniya bata taɓa jin sha'awar wani namiji bayan mijinta. Gashi ta kasa sauke nauyin da ya rataya a wuyanta yanzu, kuma babu wanda take so take ƙauna ta ƙara mu'amala da shi irin Oga saboda daɗin da Hajiya Babba sake da shi. Tana kawai idan ta yi sai ta ji kamar ta je ta rungume shi. Washe gari ta kama Monday tushen aiki. Da safe bayan an yi sallah asuba, gari ya yi haske, Momi ta gama shirya cikin shirin fita aiki. Zaune take a saman one seater tana breakfast wacce ta yi vibrating. Ɗaga ta in a cool voice ta ce, "Good morning sir." Daga can ɓangaren ya ce, "Morning too my dear. Ina son ganin ki please, urgently, wallahi ina cikin wani hali." Katse kiran ta yi tare da ƙarasa breakfast da sauri. Ƙarfe 7 ta yi wa mutanen gidan sallama ta fice, sai dai ko ta kan Daddy bata bi ba. Shi ma yana can bedroom ɗinsa yana chatting da Fatima. Daga ƙarshe ma suka koma video call suna hirarsu har ta yi masa kuka wa ita ta da safen nan take son ganin sa. Daddy ya ce, "Ki yi haƙuri, yanzu lokacin aiki ne, amma zuwa anjima idan an yi break zan iya zuwa, tun da yau meeting kawai za mu yi sai mu tashi." Da haka dai ya samu ya lallashe ta suka yi sallama, ya ci gaba da shirinsa na fita ofis. Momi na isowa parking space ta buɗe mota ta shiga. Direban ta ya taso da sauri ya rusuna ya gaishe ta. Momi ta amsa fuska ba yabo ba fallasa ta ce, "Zan fita ne da kaina." Cikin sauri gudun kar ta yi gaba bai tambaye ta ba direban ya ce, "Hajiya, ko dai na yi wani laifi ne?" Momi ta girgiza kai tare cewa, "Ba kai komi ba. Kawai.
Kawai dai kwanan nan ina sha'awar yin driving ne shi yasa. Tana gama faɗin haka ta fice bayan an buɗe mata gate. Gaba ɗaya brain ɗinta ya gama kwaɗaituwa da sha'awar oga, hankalinta ya gushe, tunaninta ya ɓace. Sam santaleliya Hajiya Babba oga ne a idonta. Tana isowa unguwar ta yi horn, aka buɗe mata gate ta shiga da mota, da kansa ya fito ya tarbe ta har suka ƙarasa ciki tana murmushi. Da isarsa cikin falo ya mata nuni da gurin zama, ta zauna tare da ajiye handbag ɗinta. Tashi ɗaya ta ji ai gara ta koma gida da aikata wannan ɓarnar saboda jefa kanta ga halaka. Fitowa ya sanye da gajeren wando mai kama jiki baƙi wanda ya fito da ainihin tsayuwar Hajiya Babbarsa. Idanun Momi ya sauka a kansa. Ta ɗan kawar da kai, zuciyarta na karkarwa da ita akan ta tsaya ta kawar da kanta damuwa, idan ba haka ba ko tafiya ta yi ba za ta tsinana abin arziki ba saboda tunani. Wannan shawarar zuciyar ta bata ba ƙaramin tasiri a ƙwaƙwalwarta ba, don haka ta zame mayafin da ke jikinta, hannunsa riƙe da tray ya ajiye yana jifanta da wani irin murmushi. Ji take kamar ta je ta rungume shi ko zuciyarta za ta samu sassauci.